بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Safiyar Asabar, 6 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shekara 1440, daidai da 12 ga watan Januwari shekarar miladiya ta 2019. Wannan shine kaset na 43 cikin jeren giyar kasusuwan karatun littafin Al-Istiqama, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ubangiji ya gafarta masa. Wannan littafi na Al-Istiqama yana karantar da mu ne tafarki madaidaici wajen fassara nasoshin Alqur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, musamman wanda suke da alaka da as-sifatul khabariyya. Allah ya saka wa Ibn Taymiyyah da alkhairi. Muna ci gaba da bibiyar Ibn Taymiyyah inda yake mai da martani da warwarar baki akan maganganun da yake ta ɗebowa daga littafin Ar-Risalatul Qushayriyya ta Abul Qasim al-Qushayri. Yana magana akan hukuncin sauraren kiɗa da sauraren kowace irin magana, wanda shi al-Qushayri ya ƙoƙarin tabbatar da cewa babu komai, ya hujja da faɗin Allah, alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ibn Taymiyyah ya kawo mana fuska ta farko wajen ɓata wannan fasara, da fuska ta biyu, da kuma fuska ta uku wadda a cikinta yake tattaunawa akan cewa ai shi dukkanin Alkur'ani zance ne mai kyau, da haka ahsanul qawl ɗin nan gaba ɗaya Alkur'ani. Yana ta kawo mana ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisai waɗanda suke goyon bayan wannan fasara. Za mu tashi a inda malam ya ce, wa qala ta'ala, wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq. Allah madaukakin sarki yake cewa, wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli, kuma idan suka ji suka saurari abin da aka saukar zuwa ga manzan, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idanunsu suna ta zubar da hawaye, mimma arafu min al-haqq, saboda abin da suka sani na gaskiya. Wannan aya ko ɓangare na aya tana daga cikin ayoyin da Allah ya ba da labari a cikin Suratul Ma'ida, a inda ya kwatanci ya bayyana bambancin da ke tsakankanin Yahudawa su da mushrikai a ɓangare guda, da kuma Kiristoci a ta ɗayan ɓangaren, ta fuskar wato sauƙin fahimtar su da addini da sauƙin yadda suke ansan gaskiya. Su Yahudawa da su da mushrikai sun yi tarayya akan wata siffa guda ɗaya tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine siffar hassada. Yahudawa suna hassadar cewa wannan annabta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ya kamata a baiwa ita, kamar yadda suka tare a ƙasar Madina, ƙasar Dabino, ƙasar da suka karanta cewa nan ne gidan hijirarsa. Su kuma kafiran Makka, musamman Qurayshawa da sauran kafirai waɗanda suke da abin nan wato tarayya da su akan kafirci a wannan lokaci, su kuma suna ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba shi ya kamata a baiwa annabtan nan ba. Laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Su inda ra'ayinsu za a bi, to da sai a zaɓi wani babban mutum a cikin Makka ko Ta'ifa sai a aiko mishi da annabta, kamar Abu Sufyana ko Abu Jahal ko makamantansu. To wannan halin na hassada da suka yi tarayya a kan shi, to shi ya ba su dama sai suka yi tarayya akan ƙaryatawa ko da suna gani. Isa Allah ya ce, latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al-yahuda wallazina ashraku. Sai Allah ya ba da labari akan tarayyarsu akan tsananin gaba da muminai, saboda sun yi tarayya akan siffa guda, ita ce hassada da annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda Qurtubi yake bayani, wannan siffar tana iya bayyana akan duk wani wanda ke hassada da addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda ke kin sunna ta fuskar hassada, zaka gan shi da irin wannan gabar, zaka gan shi ashaddan nasi adawata lillazina amanu. Har yanzu wannan ka'ida ce amma da Allah ya bayyana. Duk wanda ya zama Mafarin ƙin shi da addinin Allah shine tsabaragen hassada, to zaka gan shi da muguwar gaba kuma baya bari. Amma su ko nasara, mafarin ƙiyayyarsu da addinin jahilci ne, ba su sani ba ne. An gaya musu a coci kaza, to ran da suka ji ƙur'ani aka gaya musu shi, to suna da sauƙin fahimta. Da haka Allah yake cewa wal tajanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Zaka sarar kuma waɗanda suke da sauƙin fahimta, suke da sassauci, su iya yin soyayya ko rayuwa tsakankaninsu da muminai, to su ne wanda suka ce mu nasara ne. Shine Allah yake cewa kaza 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 hai ci. To wa idza sami'u, idan kuma suka ji, ma unzila ila rasul, abin da aka saukarwa da wannan manzo. Ar-rasul a nan al-alif lil wal lam lil ahad, wato ila hadha ar-rasul, ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tara a'yunahum, sai kaga idan dunan su tafidu min ad-dam'i, suna tazbar da hawaye. Wannan lafazin tafidu min ad-dam'i, ma'anan shi tafidu bid-dam'i, nan min ta yi tanawubi ne, ta zauna a mazaunin alba'u, ai tafidu bid-dam'i. Ma'anan fada shine aslan abin da ake nufi da fada shine rafi ko kogi ko wani abu da aka zuba ruwa, ko da kofi ne, ya cika har ya zuba, ya cika har ya zuba shine alfaidan, wato ya ambaliya. To asali abin da ido yake a gun hawaye a kanta na Larabawa, irin tunaninsu shine hawayen na cika idan ne sannan sai ya zuba. To wanda haka yasa suke cewa fadat ainahu. Asalin lafazin fadat ainahu bid-dam'i, idanunsa sun cika da hawaye. Ina fata mun gane. Sai kuma suka rage suna cewa fadat ainahu, idanunsa kawai sun cika, kamar yadda aka faɗa ana fadat. Sai kuma suna cewa kawai fadat bid-dam'i, ta cika da hawaye, sai ya zama kamar shi hawayen ne da kanshi ya cika din. To wannan shi suka ce mataki ne na uku na balagar da ke cikin zancen. Maimakon fadat ainahu bid-dam'i, fadat ainahu, fadat bid-dam'i. Da haka wannan shine mataki na ƙarshe na nuna balagar da ke cikin zancen, cewa kamar ka ce idan ne kawai yake zubar da hawayen kai tsaye, ba ma sai in ya cika ɗin ba. Tafidu min ad-dam'i, wato hawayen ya cika har ya zuba. Al-Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa wannan ma dalili ne akan wato halascin yin kuka idan an ji Alƙur'ani, saboda gashi Allah ya faɗi wannan ne fi mahallin madhi, yana yabawa aikin da suka yi. Daka dalili ne akan halascin mutum idan ya ji Alƙur'ani yayi kuka, duk da hadisai da yawa sun zo amma wanda ba su tabbata babu bukatan a kawo su. Amma wannan yana nuni zuwa ga abin nan halarci, domin gashi Allah yake cewa wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i. Idan suka ji abin da aka saukar zuwa ga manzo, ba Alqur'ani kenan ba, ya ce idanunsu suna zubar da hawaye saboda gaskiya da suka sani. Al-Imamu Ibnu Jarir ya ruwaito athar da yawa waɗanda suke isnadojin suna da matsala, wanda suke nuni zuwa ga asbabun nuzuli na wannan ayoyi, wanda khulasarsu shine cewa Najashi ne ya aiko da wasu qissis da ruhban, wato fasto fasto da fada, suka bugu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka mai tambayoyi, suka saurari maganganun shi, suka koma suka ga wa Najashi, ya musulunta, ya kamo hanya, ya mutu akan hanya. Shi sama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mushi salatul ghaib. Amma waɗannan riwayoyi akwai nakara a cikin su, ba haka abin ya tabbata a tarihance ba, wallahu ta'ala. Sannan wannan bayanin da malamai suka yi game da aya, al-Imamu Ibn Kathirin ya tattauna sosai game da cewa duk da Allah ya yi wannan bayanin game da Yahudawa, amma su ma ana samun kaɗan ɗinsu da suke yin imani. Domin haka wajihi ne na muƙarana, ana samun kaɗan ɗinsu game da imani. Kuma Ƙur'ani ya bayyana haka, kamar faɗin Allah da yake cewa wa in min ahli kitabi laman yu'minu billahi, ana samu daga cikin Yahudawa wanda yake yin imani da Allah, wa ma unzila ilaikum wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillahi la yashtaruna bi ayati llahi Thamanan qalila. Kaga wannan ishara ne akan ana samun cikin Yahudawa wanda yake yin imani, cewa a cikin su akwai wanda yake laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum, Qur'ani kenan, wa ma unzila ilaihim, at-taura ko injila, yayi imani da abin da ke cikin ta, sakamakon haka ya gasgata alqur'ani ya shiga musulunci. Khashi'ina lillahi, suna masu jin tsoron Allah, kamar wanda muka ba da labari a wani darasi da ya gabata, wanda ya taso musamman daga Iliya ya zo ya riski ƙasar Madina, ya mutu kusan 'yan shekaru kaɗan kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin abin nan Dalailun Nubuwa, shi da wasu malamai. Haka kamar Abdullahi dan Salam, wanda ba Yahude ne, kowa ya san tarihinsa da kissarsa, malami ne mai daraja a cikin su. Haka da Allah yake cewa alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi muslimuna, wanda muka ba su alqur'ani, muka ba su littafi, amin, wanda ba wato muka ba su ilimi kenan kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, min qablihi, kafin shi ɗin nan ya zama ko dai shi addinin musulunci ko shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko shi qur'ani, duk ana iya fassarawa haka, hum bihi ay hum bi muhammadin ko hum bil qur'ani mu'minuna. Wannan ma tana nuni zuwa ga haka cikin suratul Qasas kenan ko. Sai Allah ya ce idza tutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqq. In aka karanta musu alqur'ani sai su imani su ce innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin, ta cikin suratul Qasas ita da waccan aya. To haka kuma da Allah yake cewa wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Daga cikin mutanen Annabi Musa akwai waɗanda suke suna shiriya da gaskiya kuma suna binta, cikin A'raf kenan. Da faɗin Allah laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'ima. Akwai daga cikin Ahlul kitabi wasu al'umma wanda suke a tsaye akan gaskiya, laisu sawa, ba irin su ɗaya ba. Allah ya ce ba irin su ɗaya ba, qa'imatan yatluna kitaballahi ana al-layli, yatluna ayatan lahi zuwa ƙarshen aya. To irin waɗannan ana al-layli wa hum yasjuduna, ko shine ƙarshen aya cikin Alu Imran kenan. To Ibnu Kathirin da ya gama kawo waɗannan ayoyi da ire-iren su, ya tattara su guri guda da yake tafsirin waccan aya, sai ya ce irin wannan siffofin na yadda da gaskiya ana samun su kaɗan a cikin Yahudu, amma ana samun su da yawa a cikin Kiristoci. Ya ce saboda su, kamar da Allah ya ambata, da dama daga cikinsu gaskiya suke nema, amma jahilci ke katange su daga samun gaskiya. Amma su Yahudu suna yi ne akan suna sane, tsabaragen wato hassada ce da baƙin ciki shi ke hana su karɓan gaskiya. Wallahu ta'ala a'lam. Sai malam ya ci gaba da cewa wa qala ta'ala, Allah ya ce walladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani wa yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Isra'i kenan yake cewa alladhina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi. Farkon aya shine qul aminu bihi aw la tu'minu, ko innal ladhina utul ilma. To ya yanke waɗancan ɗin, qul aminu bihi aw la tu'minu bihi. Kafin mu je gaba, wancan kaga mahallin shahidi shine bayani akan ma sami'u din, meye ake ji har a tuba a musulunta, wanda Yahudawa suke ƙin tuba in sun ji shi sai ɗaɗɗaya, amma Kiristoci suke tuba idan sun ji shi. Shine mene? Shine Alƙur'ani. Kaga shine aka yaba cewa ana jin shi. Wa idza sami'u ma unzila ila rasul, kenan ba komai ake ji ba. To nan ma da yake cewa alladhina utul ilma, waɗanda aka baiwa ilimi daga cikin Yahudawa da sauran Kiristoci, kamar can inda ya faɗa cewa alladhina atinahumul kitaba min qablihi hum bihi mu'minun, da kuma wa min qaumi Musa ummatun, duk da ire-iren su ne waɗannan ayoyi masu kama da juna ne wajen ma'anarsu. Yace idza tutla alaihi, idza yutla alaihi, idan ana karanta musu alqur'ani, yakhruna lil azqani sujjada.
Suna masu faɗuwa akan abin nan ɗinsu, wato haɓasu. Azzaƙan shine mafitar gemu ɗin nan, haɓa kenan ko? To suna faɗuwa akan shi. Wannan sujjadar suna masu sujuda ga Allah. Wannan yana nuni zuwa ga al'azqan a nan. Malamai sun ce kamar da Ibnu Abbasin da ɗaliban makarantar shi suka faɗa, suka tada da su Ikrima, ma'anan shi kinaya ne anil wujuh, ana kinaya ne da fuskoki, saboda ko dai kasancewa gemu shine kwalliyar da ke jikin fuskar namiji, ko kuma saboda gemu shine ke zama kusa da ƙasa idan an yi sujuda fiye da komai, wanda kuma a al'ada mutum ba zai so a ce gemun shi ya taɓa ƙasa ba, dan ko zagi ma za a yi sai a ce an dirmusa gemun shi a ƙasa. To a ɗabi'ance tunda mutum baya son haka, abinda kawai zai sa ya haka shine ƙanƙan da kai ga Allah. Da haka aka yi ta'abiri da cewa abin nan gemmansu, fuskarsu a maimakon gemu. Amma shi a Alhassan ya ce gemun ake nufi. Wato wannan mubalaga ce in ji shi wajen yabo, mubalaga ce wajen yabo ga waɗannan mutane kamar da Qurtubi ya bayyana. Qurtubi yake cewa kuma wannan yana nuni zuwa ga cewa wajibi ne ga duk wanda yake da wani rabo na ilimi ya zama yana da zuciya wadda take da raurawa idan ta ji Qur'ani. Idan ba haka bai ce to bai cancanci ilimi ba. Domin gashi Allah ya faɗi siffan masu ilimi cewa idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada, idan ana karanta musu suna faɗuwa su sujuda, wato kinaya akan suna tadabburi, suna fahimta, kuma suna kankan da kai idan sun ji alqur'ani. Haran ne yake kawo athari wanda ya tabbata daga wani cikin tabi'ai, Ibrahim Taimi, da yake cewa man utiya al-ilma ma lam yabki la khaliqun alla yu'tal ilm. Duk wanda aka bashi ilimi amma ya zama baya iya yin kuka da damuwa, ya san alqur'ani amma yana karantawa zuciyar shi a bushe, ce to wannan bai cancanci ya zama mai ilimi ba. Ilimi yayi missing road ne je gare shi, bai kamata ba. Allah shi kyauta. Malam ya ci gaba da cewa wa yaquluna subhana rabbina, suna cewa tsarki ya tabbata ga Allah Ubangijinmu, in kana wa'adu rabbina la maf'ula, lallai alƙawarin Allah Ubangijinmu abin aikatawa ne, mai tabbata ne. Wa yakhruna lil azqani wa yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Wa yakhruna lil azqani, suna faɗuwa akan fusakunsu, yabkuna suna masu kuka, wa yaziduhum khushu'a, sai kuma wannan ya ƙara musu jin tsoron Allah. Wato daga cikin ayoyi kenan wannan da suke tabbatar da imani yana ƙaruwa gwargwadon kusancinka da aikin kirki, gwargwadon kusancinka da alƙur'ani, gwargwadon ayyukanka na ƙwarai. Wannan kamar yadda malamai suka ce amsa ce da Allah ya bayar ga waɗanda suka ce lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, kamar yadda suka ambata a baya. Shine Allah ya ce musu qul aminu bihi aw la tu'minu, ka ce musu ko ku imani ko kar ku, wato ba wai an ba su zaɓi ba ne, ana musu tahdidi ne, ko ku imani ko kar ku yi, a wurin Allah duka ɗaya ne. In kun yi imani cin riba ku ne, idan ba ku yi ba faɗuwar ku ce, Allah ba zai ragu ba dan ba ku imani ba, Allah ba zai ƙaru ba dan kun yi imani. Wannan ma abin da ke cikinta na nuni zuwa ga cewa Qur'ani shine abin da aka ce alladhina yastami'una alqawla, da Allah ya ce idza yutla alaihim, idan an karanta musu shi alqur'ani. Kenan Qur'ani shine abin da ake karantawa mutane su sami ƙarin imani da jin tsoron Allah. Wa qala ta'ala fi dhammil mu'ridina anhu, sannan kuma sai Allah yake faɗa game da zargi da aibata al-mu'ridina anhu, masu kauda kai daga barin alqur'ani, da Allah ya ce inna sharrad dawabi 'inda Allah as-summul bukmul ladina la ya'qilun walau alima Allah fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Allah ya ce inna sharrad dawabi, lalle mafi sharri daga cikin halittu, addabba a nan wato kullu ma yadubbu alal ard, duk abin da ke yawo a bayan ƙasa mai rai ana iya ce mashi dabba.
Inda Allahi, a wurin Allah, a wurin Allah halitta mafi sharri, wato kamar yadda Ibn Abbas ya bayyana da shi da wasu daga cikin ɗaliban makarantarsa, irin haka ma abin nan Ibn Jaririn ya zaɓi tafsirin cewa mutanen da ake magana a kansu a nan su ne wasu mutane ne na furin min Bani Abdiddari min Quraish, wasu mutane ne daga cikin Banu Abdiddar waɗanda Qurayshawa ne, waɗanda suke taƙama da cewa su ba sa fahimta abin da ake, su ba sa maji, suna taƙama da kafirci. Wasu kuma malamai suka ce a munafukai ake nufi, waɗanda suna zaune a majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake saukar da waɗannan ayoyin, suna ji suna gani amma sun ƙi yadda. Za a zo da su, za a zauna a ji, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Da su ake sauraron alquran, da su ake komai, da sun koma gefe za su fara mishi izgili. Kaga sun fi wato mamaki, kafircin su ya ba abin ban mamaki da nuna cewa tsaba ragen batattu ne fiye da waɗancan waɗanda dama ba su yadda sun zauna inda za a ji ba. Kaga ai su Qurayshawa shawarar da suka yanke wa kansu, kamar yadda ya tabbata za mu zo mu ji zai ba mu kissan a nan gaba ko zai ishara zuwa gare ta. Shawarar da suka yanke wa kansu shine kada a saurara, la tasma'u li hadha alquran wal ghawfi. Sun riga sun yi mitin akan haka cewa Al-Walid ibn Utba ya gaya musu, ya ce wannan mutumin ba za mu iya ja da shi ba, maganar da yake faɗa ɗin nan fasaha ta kai matuƙa, kuma in dai aka ji labarinta zai samu mabiya, da haka mu daina sauraron shi kawai. Suka ce a kai ma ya sirce kace to ni dai na gaya muku iya ra'ayina akai. Su abin da suke kenan, wasu su toshe kunnen su, wasu su ki zuwa inda yake. Kaga in ka kwatanta su da waɗancan su Abdullahi dan Ubay dan Salul, su Abdullahi dan Salul sun fi kowa ƙarshen kafirci kenan, domin su za su zo su zauna a gaba gaba. In annabi na huɗu ba ta juma'a suna nan, in yana jawabi a wajen majalisinsa suna nan, in za a je yaƙi ma da su ake tafiya, komai da su ake. Wasu ma duk mitin da za a yi na manya, na dattawa, na waɗanda ake ganin su khawas, har da su ake, amma kuma kafirai ne. Kaga to su ne sai malamai suke ganin su suka fi cancanta a kira su suna sharrud dawabi fiye da waɗancan kafiran, wanda dama su sun ja batta ne, an san kafirai ne, sun fita daga cikin jinsin musulmai, amma wannan suna cikin musulmai, kafirai ne waɗanda sun fi wancan sharri. Allah ka tsare. Yace inna sharrad dawabi inda Allahi as-summul bukumul ladina la ya'qiluna. Sune as-summu, kurame, al-bukumu waɗanda suke makafi, alladhina la ya'qiluna, waɗanda ba su da hankali. Wato kurmantakarsu da makantarsu ba kurmantaka da makanta ta waɗannan organs ɗin ido da kunne ba, a'a, kurmantaka ce ta zuciya. Inna la ta'amal absaru walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Allah ya ɓame zukatansu, kamar yadda yake cewa khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Allah ya ɓame zukatansu, ya ɓame kuma idan abin nan kunnuwansu ko, sannan ya saka musu yana a idan su ba sa gani. Da haka sai suka zama ba sa ganin gaskiya duk inda ta kai ga haskenta. Allah ya ce walau alima Allahu fihim khairan, da a ce Allah a cikin iliminsa wanda ya kewaye komai, da Allah ya san za su iya ɗaukan wani alheri, zuciya za ta iya kallon wani alheri, la asma'ahu, da Allah ya buɗe zukatansu, kunnuwansu sun ji. Walau asma'ahum, kai da fa Allah ya ji yadda su din, la wallau wa hum mu'riduna, haka ne za su juya suna masu kau da kai, ba za su saurari gaskiya ba. Allah ka tsare mu daga irin wannan bata. Wannan ma kaga zargi ne akan kafirai ko munafikai waɗanda ba sa sauraron abin da Allah ya saukar. Kaga ba an zarge su ne akan kin sauraron komai ba, a'a, akan kin sauraron mene shi alqur'ani. Wannan shine mahallin shahidi da Ibn Taymiyyah yake ta ƙoƙarin ya nuna mana cewa abin da ake yabo in an saurara shine alqur'ani, abin da ake zargin an ki saurara shine alqur'ani, kamar da muke gani a cikin waɗannan ayoyi da yake kawo. Wa qala ta'ala, kuma Allah yake cewa wa mathalul ladhina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nida'a summun bukmun umyun fahum la ya'qiluna. Wannan aya ita kuma da Allah yake cewa wa mathalul ladhina kafaru, Kuma kwatankwacin kafirai, kwatankwacin waɗanda suka kafirta, kamathalil ladhi yan'iqu, kamar misalin wanda yake yin ihu ne. An-na'aq shine ɗaga murya da sauti wanda ba magana ba, kamar yadda mai koran dabbobi yake, ko mai yin tsawa ma wani, ko wanda yake yin irin kamar masu koyar da jami'an tsaro ko sojoji, za su dinga yin ihu da ɗaga murya, amma kuma wanda muryar ba wai zance ne wanda yake jumla mufida ba, wasu kalmomi ne ko wasu slogans ko wasu zantuttuka, kamar yadda dai mai kiwo yake yana da wasu kalmomi ko wasu harufa ko sautuka da yake ɗaga muryarsa dan ya tsoratar da dabbobinsa ko ya kira su ko ya sa su wani abu ko ya hana su. To wannan shine anna'iq. Ina fata mun gane wannan. To ya ce kamar alladhi yantiqu bima la yasma'u, wanda yake yin na'aq, yake yin ihu da abin da bima la yasma'u, da abin da baya ji, illa nida'a, sai dai kira, illa du'a'an ko sai dai kira wani da'a. Lafazin kira da kira, nida'an da du'a, za ka iya cewa mutaradifai ne, wato lafuzza ne wanda suke abin nan masu ɗauka, masu iya zama a mahallin juna, abin nan abin da suke cewa a Ingilishi synonyms. Sai dai akwai bambance-bambance da suke iya faruwa tsakankaninsu. Nan an haɗa su ne saboda wata fasaha da hikimar zance. Kaga dai shi annida'u shine wanda ake istikhdami na ya'un nida, a ce ya fulan, to nida'u kenan, ko aya fulan, ko ayyuhal fulan, to wannan shine nida'u. Duk abin da za a kira ta fuskar sanya ya'un nida'i ko ɗaya daga cikin harufan nida, to wannan sunan shi annida'u, wannan ba du'a'u ba ne. Idan du'a'u ne to yakan zo ne dan bayar da labari akan wancan nida ɗin, wato kamar yadda yake zuwa a mahallin tasmiya du'a, kamar yadda Allah yake cewa la taj'alu du'a ar-rasul, ay nida'a ar-rasul. Kaga nan ba da labari ne akan abu. Addu'a a nan kira din, amma ba da ya da sunan yanzu ana gayyatar ka ba, kawai ambatan sunan mutum du'a'u ne. Amma idan an fara da ya'un shine ya zama nida'u. La taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dukum ba'da, ko a cikin suratul nuri. To haka kuma akwai ta fuskar wato abin nan, a bayan kasancewa ana amfani da shi ta wajen hikaya, kaman la tad'ul yawma thuburan wahida, kaga shi ma hikaya ne. La tad'ul yawma, wato bayar da labari shine hikaya. La tad'ul yawma thuburan wahidan. Haka kaman abin nan, faɗin Allah, ud'u lana rabbaka, ud'u lana rabbaka, da suke da ƴan wuta za su ce ma abin nan, ko kuma wannan suke cewa Annabi Musa ko ire-iren waɗannan. Ma'anan ud'u lana rabbaka ai salu, ka roƙa mana Ubangijinka. Haka kamar faɗin Allah, wa idza massal insanu durra, insana durru da'a rabbahu, da'a rabbahu. To duk wannan hikaya ne. To a wajen hikayar ba da labarin kira ana amfani da lafazin du'a. Ta wannan fuskar wasu suna ƙoƙarin bambance su a yaren Larabci, wasu kuma suna ganin bambancin yana zuwa ne akan addu'a a'maq. Idan aka amfani da lafazin du'a'u to shine abin da ya zurfafa bayan mujarradin kira din, kira da wata buƙata shine du'a'u. Amma idan kira ne kawai to babu wata buƙata sosai a ce nida'u. Amma wannan ma ko da an karɓe shi a haka to ana samun overlapping, ana amfani da kowannensu a wuri daban-daban. Wasu kuma suka ce a du'a'u shine kira ba tare da ɗaga murya ba, nida'u shi kuma shine kira da ɗaga murya. Kamar yadda Allah yake cewa idza nadaitum ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati. To kaga nudiya lis-salati, kiran sallah sai an ɗaga murya ko, to sai a ce nida. Haka wa idza nadaitum ila salati, shi ma sai an ɗaga murya ko. To ire-iren waɗannan su ne suke nuni zuwa ga ɗaga murya. To amma Kuma zaka ga yana zuwa da akasin haka, sai suka ce a yana zuwa ne idan an bayyana, kamar irnada rabbahu nida'an khafiya. Kaga ya amfani da nida'u, amma kuma sai aka yi mishi tamyizi da khafiya, sai ya zama to yanzu ba nida'u kamar na salatu ba. Malamai da su yi ƙoƙarin su bambance su ta wurare da dama. In ka ɗauki littafin Mufradatul Qur'an na Ragibul Asfahani, zaka ga ya kawo su maganganu kwatankwacin waɗannan. Wallahu ta'ala a'lam. A taƙaice dai abin da lafazin yake cewa shine illa du'a'an wa nida'a, in banda kira, du'a'u kira da ɗaga murya, wa nida'an da kuma kira wanda ba na ɗaga murya ba, ko kuma illa du'a'an, kiran su dabbobin dan siyo kwana, wa nida'an ko kiran su dan su tsaya, ko makamancin haka. Summun bukmun umyun, kurame makafi waɗanda ba sa ji, fahum la yaqiluna, ba su da hankali. Wannan aya malamai sun yi maganganu game da me ma'anarta. Daga cikin abin da suka faɗa bayan da cewa wancan wato a matsalul ladhina kafaru, shi Zamakhshari ya ce wajibi ne a kaddara mathalu da'il ladhina kafaru, dan yana ganin kwatancen ana yi ne tsakanin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake kiran kafirai da kuma su a ɗayan ɓangaren da suka ki amsawa, sai zama mathalu da'il ladhina kafaru, misalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake ta kiran kafirai ba sa amsawa, ba sa amsawa, kamar mathalil ladhi yan'iqu, to kamar mai kiwo ne wanda yake ɗaga muryarsa yake kiran dabbobinsa, amma ba sa ji, ba sa fahimtar me yake nufi, ba sa gane maganganunsa. To sai zama shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ake kwatantawa da mai kiwon wanda yake ƙaunarsu, yake so su samu alheri, su kuma su ne dabbobi waɗanda ba su da hankali. Zamakhshari ya fassara wannan aya ta wannan fuska, wato sai zama kenan anna'iqu a nan sautun ra'i, muryar shi mai kiwon ne, sai zama ko kuma a wata fassara cewa matsalul kafiri fi adami fahimi, kafiri a wajen ƙarancin fahimtarsa da kuma su'u niyyati ko su'u qalbihi da mummunar zuciya da ke ta bata gane gaskiya, shine sai zama shi ka matsalil bahima, shi kafirin shine kamar dabba wadda tasma'u sauta wala tafhamul ma'ana, tana jin murya amma ba ta gane ma'ana, tasma'u sauta wala tafhamul ma'ana wala ta'qil. Wannan yana daga cikin fasarar da aka samo daga Ikrima da Qatada da Mujahid da Az-Zajjaj da Farra'u da dai sauran ɗaliban makarantar Ibn Abbas. Wannan ita ce fassarar su. Wasu kuma suka ce a misalin kafirai ake yi wajen kiran allolinsu da suke, wanda kafiri zai ta yin kira ga Allah shi Allah baya ji, sai zama an kwatanta kafiri ne da mutumin da yake ihu cikin dare yana neman wanda zai taimaka mashi amma baya samu. Sai zama matsalul ladina kafaru, wato su ne ake kwatantawa a nan su kafiran wajen kiran abin nan ɗinsu a allolinsu. Idan sun kira babu abin da zai amsa musu cikin dare, kamar wanda yake kira cikin dare ba abin da zai amsa mushi sai eko, sai amsa kuwa. Wannan ita ce fasaran Muhammad ibn Zaid. Akwai fasara kuma da ake cewa wato misalin kafirai da suke roƙon gumaka kamar misalin makiyayi ne da yake kiran dabbobin shi a lokacin da bai san inda suka yi ba, a lokacin da suka bata. Zai je cikin dokar daji ko ya hau kan bishiya yana ta ƙwalla ihu ko yana kiransu yana neman su alhalin bai san inda suke ba. To misalin kafiri da ke kiran watan abin nan gunkinsa alhalin gunkin ba zai iya mushi komai ba, kamar misalin irin wancan. Sai ya zama kenan tashbihul hay'a bil hay'a, misalin yanayin kafiri a cikin kiran da yake ma gunkinsa yayi kama da yanayin makiyayin da dabbobin shi suka bata a daji yake kiransu bai san inda suke ba. Haka Ibnu Ashur shi kuma ya tafi zuwa ga wannan fasara, sai zama yayi kama da kamar faɗin Allah da yake cewa mathaluhum kamathalil ladhi istawqada nara, yayi irin wannan kwatance ne da abin nan tashbihul hay'ati bil hay'a. Wallahu ta'ala. A taƙaice dai mahallu shahid a cikin ayar ita ma ila yau shine nuni zuwa ga cewa Allah ya zargi kafirai waɗanda ba sa jin Qur'ani, ba sa fahimtarsa, ya kwatanta su da dabbobi, dabbobin gida su raƙuma da tumaki da awaki, waɗanda ba su da hankali, ba sa gane magana, waɗanda ba sa fahimta abin da ake gaya musu. Wa qala ta'ala, sannan kuma Allah yake cewa wallazina idza dhukkiru bi ayati rabbihim lam yakhirru 'alaiha summan wa umyana. Wannan aya kuma a wallazina idza dhukkiru bi ayati rabbihim, waɗanda idan aka tuna musu, aka ambata musu ayoyin alqur'ani, lam yakhirru 'alaiha summan wa umyana, ba sa yin kurma, ba sa yin kunnan uwar shegu da ayoyin. Wato nafiyu din ba na al-khururu ba ne, a'a, na as-summu wal umyanu ne. Mu kiyaye, saboda ai ayat ta zo ne a mahalli na yau, sai da Allah ya ce wallazina la yashhaduna dhur ko wa idza marru bil lagwi marru kirama, sannan ya faɗi wannan cewa wallazina idza dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina kaza kaza kaza. Kaga mahalli ne na yabo. To idan ka fassara ka ce waɗanda idan sun ji ayoyin Allah ba sa sujuda a kansu, ba sa faɗuwa suna masu sujuda, to kaga ya zama kamar mahalli na zargi kenan, sabanin abin da muka ji a can alladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjada. To irin shine a nan shi ma mu'minai suna faɗuwa su yi sujuda, ba sa kurmakantawa da kansu, ba sa yin makafanci makanta da kansu. Ai ma'ana ba sa ƙin fahimta, ba sa ƙin saurare, ba sa ƙin ganewa, kamar yadda Mujahid ya fassara. Don haka a nan kamar yadda malamai suka faɗa suka ce nafi ne ba huna laysa annafiyu laysa lil khurur wa inna ma huwa lil umyani wal wasum. Ana kore kurmantaka ne, wato bame kunnuwansu su ƙi shi ake korewa, da rufe idanunsu su ƙi gani shi ake korewa, ba wai abin nan ɗin ba, ba wai abin nan faɗuwa ɗin ba. Kamar yadda misali idan ka ce la yalqani zaidun musliman, kamar yadda suka kwatanta ma'anan shi, wato fa huwa nafyun lil Islami ko lis salami la lil liqa, ba za mu haɗu da wani ba sai mun yi rikici. Me kake korewa? Kana tabbatar da sai an yi rikicin, ba korewa ba ne, kana taukidi ne cewa in dai kuka gamu sai kun yi rikici ko? To irin wannan ne, ba za su ji ayoyin ba sai sun faɗi sun yi sujuda. Abinda aya take so ta nuna kenan. Kuma wannan ta'abiri ne Larabawa sun saba yin irin shi, kusan kowane magana su takan zo da irin wannan nafiyu ba da ma'anan nafiyu ba. To wannan ma dai ayar ita ma ta zo ne a mahalli na yabo ga yaba ma muminai waɗanda suke sauraron ayoyin Allah, sai kuma idan sun saurare su su faɗi su sujuda, ba sa ƙin fahimta ayoyin na Allah. Wa qala ta'ala, kuma Allah yake cewa wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibuna. Wa qala alladhina kafaru, kafirai suka ce la tasma'u li hadha alqur'an, kar ku sake ku saurari wannan alqur'ani. Kaga nan ma la tasma'u li hadha alquran, abin ji din wanda suke gudu shine alqur'ani. Walghaw fihi la'allakum taglibun, idan ana yin qur'ani ku dinga saka wasa da rudani, ku dinga yin hayaniya, wataƙila ku ci nasara, wataƙila ku ci nasara idan kun yi haka. Shi ma wannan nuni zuwa ga zargi ga kafirai da suke ƙin sauraron qur'ani kuma suke hana a saurara. Wa qala ta'ala, Allah kuma ya ce fama lahum 'anit tadhkirati mu'ridin. Fama lahum, wannan tambaya ce ta mamaki, su'alu ne da ta'ajjub, ba wai ana neman amsa ba ne. Me ya faru da su? Me ya matsalar su? Anit tadhkirati, suka kasance anit tadhkirati mu'ridina. Wato at-tadhkira a nan kamar yadda Qatada ya fasara ai anil qur'an, kamar yadda Ibnu Jarir ya ruwaito ai anil qur'ani mu'ridina. Fama lahum anil qur'ani Mu'ridina ka annahum, kamar ka ce su ɗin, humurun, lafazin humur jam'i ne na himar, wato alhimarul wahashi, jakin dawa, wanda a ɗabi'a yana daga cikin dabbobi wanda suke da ihsas, suke da iya sensin danger nan da nan, da shi da jakin dawa da ɓauna ana ziga su akan cewa daga cikin dabbobin daji sun fi kowa iya tsinkayar wani haɗari da ke tafe da su. Wannan shine sirrin da yasa Allah ya zaɓi jakin dawa ya kwatance da shi a nan. Ba wai kawai haka kwatance yake kawai gama gari ba. Dan me yasa aka ware shi daga cikin sauran dabbobi na dawa aka yi kwatanci da shi? Saboda yana da wani wato gogewa, yana da wata fasaha, Allah ya mishi wata baiwa ta iya tsinkayar haɗari da ke fuskanto shi nan da nan, kuma ko shi ɗaya ne ko su da yawa ne da za su gudu. Da aka gana ma aka amfani da lafazin jam'in su, ka annahum, kamar ka ce su kafiran, humurun, jakunan dawa ne, mustanfira. Ana karantawa da mustanfi da kuma mustanfa, duka ana karantawa. Mustanfira, jakunan dawa ne waɗanda suka ji tsoron wani abu da ke ƙoƙarin tasowa ya cutar da su, mustanfira. Sai idan ka karanta da mustanfira bil kasri, wanda shine kira'ar Kufawa da Basrawa, su Abu Amr Ibn al-Ala, su Kisa'i, su Hamza, su suke karanta da mustanfi, sai zama ya zo da siga ta ismul fa'il kenan. Ma'ana mustanfira suka ba junansu alat cewa a gudu, ka annahum humurun mustanfira. Mustanfara wannan shine kira'an Madinawa suna fi'u, wato suka firgita, suka zama sun firgitu kenan, sai zama ismul maf'ul wanda wani ba a cikinsu yake ba ya tsorata su, ya ja su zuwa ga su gudu. A cikin ya zo a cikin labaran da ake bayarwa game da irin yadda malaman nahawu da malaman ƙur'ani suke ƙoƙarin gano wasu sirrori na Alƙur'ani, cewa wani daga cikin malaman nahawu ya tambayi wani mutumin ƙauye, ka annahum humurun mustanfira ne ko mustanfara? Sai ba ƙauye ya ce a karanta mishi bayan aya, bayan me aka ce a baya. Sai karanta mai ya ce Allah ya ce ne fa malahum an tadhkirati mu'ridi, yaya suke gudun, me yasa suke gudun Alƙur'ani? Sai ce to mustanfara ne kenan, domin a mahallin wani abu ne ya faru outside su ya firgita su. To ya ce to mustanfara ne, wato yana ganin a gun wannan balaraban mustanfara ya fi fasaha, domin zai zama wani abu ne daga waje tsorata su, to tsoron ne ya firgita su suka tafi. Amma da haka kuma ba za a kira a mustanfira ɗin ba, domin ita ma tana da waje, domin a cikinsu wani ya iya jiyo sautin kamar ya ce wa sauran mu gudu, to su ne mustanfira kenan, kamar ya ce mu gudu, ya yi musu wani alat a gudu gaba ɗaya. Wancan kuma daga jiwa daga waje kawai kowa ya fahimta sai aka gudu. Duka dai ma'anoni ne tabbatattu. Ina fata mun gane wannan. Haka dai malamai suka yi ta dabdala akan waɗannan maganganu. Farrat, waɗanda suka tsere, min kaswara, daga kaswara. Alƙaswara ko dai ya zama kamar yadda Ibnu Abbasin ya fassara da Abu Huraira cewa alƙaswara hum usbatun minar rumat, taron mafarauta, alƙannasun su ne alƙaswara, wanda guda ɗayansu shine ƙaswarun, ƙaswarun, ƙaswaratun. Ko kuma kamar yadda wata riwaya daga Ibnu Abbasin har ila yau da wasu malamai wanda ba shi ba suka ce a'a, alƙaswara sunan zaki ne da yaren Habasha, sunan zaki ne da yaren Habasha, amma sai ya zama ya shiga gun Larabawa sun saba da shi. Da aka ko dai ya zama wanda suka tsorata su ɗin mafarauta ne, wanda kuma suna tsorata su ɗin, ko kuma zaki shi ma yana farautar su. Wallahu ta'ala a'lam. Dukkanin su fasarori ne tabbatattu daga malaman farko. To ya ce me yasa mutane kafirai suke gudun Alqur'ani? Sai ka gansu idan aka karanta Alqur'ani kamar ka ce wasu jakunan dawa ne wanda suka firgita suka ruga da gudu saboda ka a farauce su. Ce mutum da ya ji Alqur'ani ya gudu, hankalin shi ya bar wajen, Ya ɗumauce, ya firgita, baya so ya ji ana karantawa. To wannan mugun kafirci ne ba kankani ba. Allah ka tsare. Malam ya ci gaba da cewa oke, farrat min qaswara, farrat min qaswara. Wannan shine kamar faɗin Allah, wa malil ladina kafaru qablaka qibalaka ko qibalaka muhti'in. Akwai waccan ma abin nan ko kuɗi da ke bata tabbata ba. Qibalaka, me yasa kafiran da ke gaba gaba gare ka suke zama muhti'ina, masu kauda kai daga gaskiya? Akwai ayoyi ire-iren waɗannan da dama da suke bayani akan wato kafircin waɗannan kafirai na farko da ƙinsu ga gaskiya. Wa qala ta'ala, kuma Allah yake cewa afa min hadhal hadithi ta'ajabuna wa tadhakuna wa